To, masha Allah, masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci na basal ɗin dai, takun dai, baby nice ɗin dai, gida gidan dai, jakadiya alkhairin dai, lungu da saƙo dai, Maka da Madinan dai, ta ko ina da ko ina, haske kuma maganin duhu. Gashi dai Allah ya ƙara kawo ni tare da bazawari mai kotu a karo na biyar, kuma inda muke ta jin labarinsa. To yau ma dai mun yi zagayen. Yau can hanyar Jos muka yi, muka je can Saminaka, muka shiga Bakwar, muka shiga a can Dogon Karfe, daga nan muka je Unguwar Rogo, daga nan muka je Terminus, daga nan muka je Rikos, daga nan muka kai gashi nan dai ko ina da ko ina dai mun zagaye. Daga nan ne muka dawo nan Tudun Wada, daga Tudun Wada muka gangaro, muka gangaro, muka dawo, muka iso ga mu yau dai Allah ya ƙara kawo mu yau fa zagayen fa mai yanci muka yi. To, a shirin da ya gabata mun ji inda ka fara samun neman wani auren, wanda ranar bikin ka ce ita tsohuwar mata ta je can gidan amarya, a nan aka wuni ta ci ta sha, ta nuna cewa kai ƙanwarka ce ko? To, me ya ci gaba da faruwa daga nan?
Shikenan daga nan sai da ta ga taron 'yan biki sun zo.
Na'am.
Wanda wasu tana ganin ma za su santa. Sai ta gudu. Sai har ma take cewa an ɗauke mata takalmi, sai da aka so mata sabon takalmi.
A gidan bikin?
A gidan bikin aka ba ta, ta fita. Daga nan ne kuma sai ta yi shirye-shiryen, sai ta bar gari, ta tafi Saudiya. A can ta yi shekaru ina jin zai fi 10.
A can da zama kenan ta
Eh, sai ranar sai uwarta ta zo ta samu ina ta sa mata kuka.
To.
Wai ba a kula da yaro, sai ana kula da yaro shi ma tunda duk abin da ya kama ana yi. Ita ke ba da haƙuri, ta ce to ita ma da ta hana ta yarinyar zama. To ita ma gashi da ita in ba a yi sa'a ba ita da ita sai dai a lahira. Kuma hakan ɗin ne. Wallahi ta ce gashi ita da ita, ita da ganin ta sai a lahira. Lokacin ba wa'annan wayoyin sai dai ta yi mata kaset ta ce ta dawo, ita kuma ta yi mata kaset ta ce ga ta nan.
Ga ta nan, haka aka dinga yi.
Haka aka dinga. Yaro shi kansa ma bai san uwarsa ba tunda daga yayi yaron ta tsallake.
Fece.
To ita ƙarshen nata labarin kenan. Sai labari na biyu.
Na'am. Na wannan aure.
Na wannan aure.
Wanda kai sabo.
Eh, ai tun muna tare da ita. Amma kafin ita ɗin ai na auri wata. Bayan wannan ɗin na auri wata.
Na'am.
Ita wannan muna tare da ita wacce aka je aka yi taro da ita waccan fasuwan nan. To kin ga ta ukun da na aura ɗin. Ita ma sai ta mun irin daidai da waccan ta fari.
To.
Ita kuma asalin haɗuwar mu da ita na je gidan wani anti ɗina. To sai na samu mai gidan nata a ƙofar gida.
Ita antin ta ba?
Yauwa eh. To shi kuma dama duk sanda na je inda na same shi a ƙofar gida.
Na'am.
To ba zan shiga gidan ba. Sai ya riƙe ni mai ta hira ya ɗauki a matsayin aboki. Shikenan zai sa ma a kawo min abinci, ya ce a kawo abinci na daban nasa daban. To an zo kuma duk sai a haɗa a cinye. To ina zaune a ƙofar gidan sai ga ita wannan ta fito tare da ƴarsa. Sai na ce da shi, "Kawo wannan wace ce?" A matsayin tunda duk na san 'ya'yan gidan. Sai ce, "A ko kana ciki ne?" Sai na ce, "A yanzu ban da wani shirin aure." Sai ce, "A indai kana ciki." Kamar na ce, "A za ka kawo ba." Shikenan bayan na tafi nan ne magariba nan ne isha. Ashe shi abin yana ransa saboda haka ta yi da ta sake dawowa sai ya mata magana. Sai ce gashi gashi saboda haka ya mata kamu. Ita kuma sai ta amsa. A'a shikenan kwana biyu dama kuma duk sanda na je in zan tafi in dai yana nan sai ya ce mun yaushe za ka dawo.
Na gane.
Yaushe za ka dawo? Sai na ce masa zan dawo rana kaza. Sai kasance a wannan ranar ban je ba. Ran nan sai na je. Sai ce ka sa ni na yi ƙarya, na ce na me? Ya ce ai yarinyar nan kaji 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 na dafe ka. Na ce kawai ya za ka yi haka?
Aka ce za ka dawo.
Eh.
Za ka ajiye ta.
Eh, sai na ce ni kawai yanzu ban shirya magana aure ba. Ya ce a'a ai shi ya riga ya mata magana kuma ta amsa. Ya ce yanzu ma da tana nan da mun yi magana. Wallahi wani ikon Allah sai ga ta ta zo.
To.
Muna zaune a ƙofar gida sai ga ta ta zo.
Ita yarinya amma ƴar wace ce?
Ba 'yar gidan ba ce. Ita tana aiki ne a maƙota, to kuma ta zo sai ta shiga gidansa. Tunda yana da yara da yawa shikenan sai su haɗu da yaran gidan. To a ran da ta fito ɗin sun haɗu da 'yar gidan tunda na san yaran gidan ita ko ban san ta yake ne ce tambayar su wannan wace ce. Kin ji da abin ya faru.
Shikenan sai ya tashi ya ce to ke ga baƙonki. A kiranta ma yayi, wance ta ansa. Ya ce ga baƙonki.
To.
Shikenan sai tashi ba mu guri. Ni shiru, ni dai gabana yana dukan uku uku. Shikenan muka ga ai kaza kaza kaza. Ita ce ai ba wani abu. Ni dai in daure in je gidansu. Kuma bazawara ce. So kuma ga ta ƙarama. Zan ta ma za ka yi mamakin a ce wannan bazawara ce ba budurwa ba. Ce bazawara ce, ita ce ita bazawara ce. Shikenan na ce to ya za in zo gidanku, ta ban kwatancen gidansu da komai. Shikenan sai muka rabu. Da muka rabu shikenan shi kuma kawai sai ya sake tuntuɓa ta, me ake ciki? Sai ce ai mun yi magana amma ban samu na je ba. Ya ce a'a ai ka je ni ina raka ka. Na ce a kawo sai ka raka ni ba. Sai mun kwatance kuma na gane. Na ce ariyar ma akwai wani wan abokina na taɓa zuwa na raka shi gidan wansa. Na ce ba wani abu ba.
Za ka gane.
Zan gane. To ƙaddarar Ubangiji na je na ganta muka yi magana ɗaya biyu sai ta ce ta yarda. Sai na ce to. Na ce amma fa yanzu ban da kuɗi. Da harkar nan ta kuɗi ce. A ce za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza.
Ka gaya mata dai gaskiya.
Eh, shikenan sai na ce mata to ban da kuɗi a yanzu. Amma zan miki gaba ɗaya maimakon a ce za a yi wa'insu zannuwa za a ɗau lokaci. Na ce kuma ni a gaskiya yanzu ba ni da lokacin da zan ce zan ɓata lokaci neman aure. Duk wacce zan aura muyi magana da ita ɗaya biyu in ta yarda shikenan. Ita ce wallahi ba wani abu. Sai na ce da ita to shikenan. Na zo muka yi lissafi da shi gaba ɗaya a wannan lokacin sai zamanto mun lissafa komai da komai har sadaki zai tashi 7,000.
Ha? Duka komai?
Eh, so a lokacin kuɗi wani abu sadakin a wannan lokacin budurwa ma nawa ake bayarwa? 1,000.
Ita ce kamar 100,000 yanzu.
Yauwa, to a lokacin ma sadaki 1,000 ake bayarwa. 1,000 wanda suka zaƙi za su ba da 2,000 ko 1,500. Da muka yi lissafi da zannuwan da za a bayar da kuɗin auren da za a bayar da sadaki 7,000. Nake haka na ture na bayar a haka aka kuma ɗaura aure.
To.
Ah, to ita ma da ta zo ba sai fitina ba, ita ma kyakkyawan sati 2 ba ta yi ba.
To. Amma ita an samu haɗin kai?
Eh, an samu haɗin kai gaskiya ba matsala. Shikenan da kwana 2 sai ce mun tai za ta tafi unguwa. Na ce wani irin kwana 2 za ki tafi unguwa? Na ce kin ga dangin ki ba duniya suka samu suka rako amarya ba. An je da mota ɗaya aka je aka ɗauko ki aka ɗebo kaya. Na ce to aka haƙura. Na ce yanzu kin ga waɗansu za su ce za su zo yau ko gobe. Na ce ɓangare na nima waɗansu eh. Na ce duk inda aka yi amarya ai ana ruguguwar a je a ga amarya, a ga gidan amarya. Na ce to a kawo ki kwana 2 kuma ki ce za ki fita unguwa? Na ce ki haƙura. Na ce ta wai babanta ne ba lafiya za na ce duk wannan bai taso dai ai shi ma abin da ake ya san.
Ya san sabon aure.
Sabon aure.
A kwana
Na ce amma kika haƙura duk inda kika yi sati ko sati 2 ba wani abu ba ne. Kuma a wannan lokacin ita uwar gida tana ma jego. Domin an ɗaura mun aure da ita yau da gari ya waye. Uwar gida ta haihu.
To.
Shikenan da kyar dai sai da uwar gidan ma ta sa baki ta ce ke ki haƙura mana. Sannan ta haƙura. To muna nan aka yi ran da ta yi sati ya ce mun ta ita sai ta je, sai na ce ta je. Na haɗa ta da ɗaya daga cikin yarana. Suka tafi ne guda. A'a sai ta dawo. Bata dawo ba sai wajen 10 na dare.
Kai.
Shikenan har ita uwar gida tana cewa in bi sawu, na ce ba zan bi sawu ba. Shi muka ga za ta tafi gidansu je ta wuni kuma akan babanta ba lafiya ba wani abu ce ni ma zan je. Na ce amma yanzu na dawo a tsammani na zan same ta yanzu ba zan same ta ba kuma ita ya kamata ta girki ma. Amma ke kika yi girki kuma ita ake jira. Can dai muna wannan tattauna sai ga ta ta dawo da yarinyar da ta raka ta. Shikenan. A ita ma kwana 2 sai again ta sake cewa ko na yarda ko ban yarda ba ita sai ta tafi.
To.
Yayyarta ta yi sauka saboda haka za su tafi saukar karatu. Ni shiru na ce to in ma za ki tafi ki tsaya ki girki sannan ki tafi. Ya ce ta ai ba 'ya'yanta ba ne ita ba za ta yi girki ba.
Ita kuma.
Ita kuma ya lisa. Shikenan sai na ficewa ta. A da ta tafi shi ma shiru shiru wallahi ba ta dawo ba. Sai ita uwar gida ce ta yi na buga waya sai na ce to wayar wa zan buga? A dangin su ne ban da lambar wani daga cikinsu. Ita kuma ba waya ne da ita ba. Na ce to wa zan buga waya in ji cewar lafiya ko ba kuma mutumin da ya ce da kai zai je asibiti ma ta ce mun in dai asibiti ne daga nan bai wuce a ce an shiga na wuri kaza ba ko na wuri kaza. To amma shiru.
Bayan saukaki.
Eh, bayan saukar.
Sai asibiti kuma.
Sai kuma asibiti. Shi ma da wannan da sai kwana 2 zuwa 3 bata dawo ba. Shikenan ya zuba mata idanu. Ita ma tana gidansu Sai ciki ya ɓalla.
To.
Ana nan sai ta tafi kotu.
Kotu? Kai dai ta taɓa.
Yake sai ta je kotu. Sai ta je kotu ta gaya alƙali gashi gashi, ta kuma abin da ta ce wai ita mata ta gida ta shanye ni sai yadda ta yi da ni.
To.
Alƙali ce wannan ba dalili ba ne. Kuma kin ce kina da ciki, ya ce to ki haƙura ki je in ma so kike aure ya mutu to ki bari in kin haihu sai ki nemi saki. Ita ce ita ba ta yadda ba. Shikenan sai ga sammaci an kawo mu, sai na je ga alƙali ya ce kaji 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 kaji. Sai na ce ba abin da muka yi ita. Ya ce ita ma ta faɗa ba wa za ta mata neman dalili ta kasa ba da dalili. A gani. Ya ce to amma abin da nake so da kai tunda ita tana da ciki ka yi haƙuri ka mai da ita. Sai na ce ai ba na kore ta ba. Daga yaji yau kwanan ta kaza. A haka a haka dai ina jin ita ma sai da ta haihu tana zaune a gidansu.
Ita ma.
Ita ma tana zaune a gidansu. Sai kuma suka kawo gawar yaron tunda abin da ta haifa sun ce bai zo da rai ba.
Aka kawo maka shi.
Aka kawo shi. Nan gidan da muka haɗu da ita can aka kai gawar ma. Sai kurin aka yi mun waya wance ta haihu kuma ga ɗan an kawo ya rasu a kwali. Sai nace to na bar abin da nake sai na je aka yi jana'iza da ni aka binne shi a nan. Shikenan again sai aka sake dai kira na a kotu. Na je ya ce to ai ba abin da za a yi miki. Yace kin ga shi da kin zauna a gidansa dole yake ce ma alƙalin adalci ya ce dole duk hidindimun da zai miki zai yi. Yace to baki zauna ba kin ƙi zama sannan kuma yanzu kin haihu me kike so zai miki?
Kuma yaron da aka haɗu ma ya koma.
Yau Ya koma yau ya ce abin da aka yi babu shi me kike so zai miki? Yace ke nace da ke ki haƙura ki zauna ki haihu ya gama wahalhalansa na haihuwa daga nan sai ki nemi saki kika ƙi. Alƙali dai shi ma a wannan lokacin har sai da ya sa aka rufe ni a court cell. Na zauna shiru shiru daga baya na fito sai ban haƙuri ya ce ai da an ce ba za ka zo ba. Na sallame ta amma kuma gashi ka zo. Sai nace ai ni na zo ban tsammanin kotu za ta zauna da wuri ba. Saboda haka da na zo na ga ba kowa sai na zama na a waje. Sai ce ai shi da wuri yake zuwa kotu. Yace kuma duk waɗansu ma shari'un a can ba yake.
Na'am.
Ya ce to an tafi. Shikenan da na tafi ta koma ba ta koma ba ta ƙi koma har muka ɗau aƙalla wata 2 zuwa 3 sai na tura mata takarda.
Ita ma.
Yauwa ita nasa takaitacce ne akan wannan. Sai kuma ta uku.
To fa. An tafi ƙara yake nan.
An tafi ƙara. Ita kuma ta cikin ukun ita ma yadda muka haɗu da ita yancan matan uncle ɗin na wanda na fara zama da waccan ta fari.
Wadda bata zauna ba.
Yauwa to ita ta fara mun tallanta ta ce ƙanwata ce.
Talla kuma?
A ce ba talla dai ba.
Ta fara nuna maka.
Eh, ta ce mun ƙanwata ce mahaifinta ƙanin mahaifinta ne amma da Allah tun da ni ina son haɗa mata biyu ga shi waccan ta zauna ga wannan ita ma da aka yi ita ba matsala. In zo in nema. Sai na ce da ita a'a ta ce a'a. Ina ja tana ja. Ita ce mun lalle ai ka san unguwar tamu kuma kana da abokai kana zuwa. Na ce eh gaskiya ne kuma gaskiya ne akwai abokai na close ina zuwa wurin su ma su zo wurina. Ita ce to ka tambaye su. Shikenan sai na yi wa ɗaya magana na ce wane kaji kaji kaji. Sai ya ce eh ya san 'ya'yan gidan amma wacce daga ciki. Sai na ce ta ce mun wance. Sai ce eh amma ƙanwarta kuma ita ya san ta ita ma dai ya san ta ba wai bai san ta ba. Amma da zan yadda sai in nemi ƙanwar. Sai na ce a'a tunda duk ban gan su ba.
Haka ne.
Kaga ba zan ce kaya na ce ita kuma in aka yi haka sai ta gane cewa kai ka murɗa.
Gaskiya.
Sai dariya ya ce eh gaskiya ne. Shikenan muna tare da shi a ƙofar gidan Mayasma sai ku ga ƙanwata ta fito sai ce ka ganta? Na ce eh. Sai na ce to ba zan amsa ba bari in ga ita Yayar tata.
Yayar.
Tunda dama ita ake. To muna nan muna nan in je ban ganta ba in je ran nan ku sai gata. Sai ce to kaga wacce ake magana a kai. Kenan yayi mata magana ma ya gaisa ya kuma shikenan ta wuce ba mu ce ta ƙara ba. Ya ce to ya ka gani? Ce gaskiya wannan zan fi saboda ina ganin wannan za ta fi sauƙin kai. Sai ya ce gaskiya ne. Dan gaskiya ƙanwata ta tana da tsiwa.
To.
Wallahi ya ce gaskiya ne ya ce wannan tana da sauƙin kai. Sai na ce to shikenan. A ƙarshe dai sai na koma wajen ita waccan matan na gaya mata na ce to gaskiya na ganta. Ya za a yi mu haɗu? Ita ce to za ta yi mata magana.
Na'am.
Shikenan ta yi mata magana ran nan na koma unguwar. Muka ganta shikenan muka yi magana da ita ta amsa. Aka komai aka tafi. Duk abin da ake yi na al'ada na wannan lokacin Na yi. A lokacin ana ba da sadaki 10,000. Haka na bayar.
An ɗan samu ci gaba.
Eh, an samu ci gaba. Ana ba da kuɗin aure a wannan lokacin ko 10,000 ko 15,000 ko 20,000. Haka na bayar 20,000. Shikenan na kuma yi mata akwati set uku. Uwar gida ita ma na yi mata set ɗaya. Ba shi kenan ba kenan aka zo aka yi biki aka komai. Muna zaune da ita lafiya. Na fi jin daɗin ta ma fiye da yadda kike tsammani. Kuma mace mai hankali tana da biyayya ga tsafta. Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
To amma matsalar ta kurum wani ƙazamin kishi ta sa a rai. Na je aikin hajji, ko in ce na je Saudiya ya kai sau uku. To a na huɗu da aka ban ita wannan uwar gida sai na bata. To wallahi akan wannan take zama.
Zuwa Saudiya uwar gida.
Eh, sai na bata umara na ce ita ta je. Shikenan sai labari ya bazu a family. To wanda dama ya ban kujerar nan uncle ɗina ne. To mahaifiyarsa sai ta kira na. Wane me ya faru an ce amaryarka ta fita? Sai na ce wallahi ba wani abu ne akan na ba wa wance kujerar nan umara. Na ce kin ga mu ma nan an zauna a wani lokacin cewa ake ayi ƙuri'a. Ya ce eh.
Wanda Allah ya kawo tabbata.
Wanda Allah ya yi. Eh, ni ce to amma an yi ƙuri'a ban ɗauka ba. An yi ƙuri'a ban ɗauka. Ni ce kuma wannan karan sai Allah ya sa na samu. Shine ni kuma sai na ba wa wance. Da ni ita ma zan ce su zo su yi ƙuri'a, zai ki zo ƙuri'a tsautsayi ne.
Gaskiya.
Wanda baka zata ba sai ga ya samu.
Wallahi sai kaga ya samu, gaskiya ne.
To a lokacin da aka ban kujera wallahi a daren na so in mata in ce su zo mu yi ƙuri'a har wayewar gari ban yanke decision cewar ba zan musu ƙuri'a ba. Sai da na yi break kuma da ita sakan wannan da ita na kwana domin duty ɗinta ne. Sai ita wannan sai na ce mata ki je ki shirya in za mu fita tare za mu fita da ki. Za mu je ki hoto sai ki wuce ki je ki kai sai ki yi godiya ki ce kujera ta na bar miki. Ita ko tana zuwa sai ko tana nuna da ɗan yatsa wannan munafunci ne. Wannan munafunci ne shikenan rigima.
Aka fara rigima.
Aka fara rigima. Aka fara rigima. Shikenan yau yaji gobe yaji. Wannan ita kakata ta ji sai ta gaya na gaggaya mata. Ita ce to gaya mata ta dawo ita zo ta tafi Arfa.
To fa.
To ga ita ba ta da rabo wallahi sai take.
Ta da ita ta je aikin.
Ta dawo ta zo ta je aiki ita kuma wannan umara ce sati 2 wallahi ta ki dawowa.
Ba ta dawo ba.
Ba ta dawo ba.
Ita waccan ɗin ta je.
Ita je, ta je, ta je sun da ta tafi gidan sai yara dole sai tunda muna da yawa zan ɗauko 'yar ruwa na ta zo ta zauna a gidan ita take girki ita take kuma har suka je suka dawo. Shikenan ita kuma tana zaune a gidansu ba. Inda abin ya yi min ciwo ma da shi mahaifinta da baya goyon bayanta sai kuma ya goyi bayanta. Shikenan sai ta shekara a gidansu.
Bata ma zo ta tafi wancan abu.
Eh, bata dawo gidan miji ta zauna ba kuma fiya bata ba. Shikenan da ta shekara a gida sai ga sammaci.
Na kotu? Ha, kai dai ka zama mai kotu kotu. Wai Allah na. To na kotu kuma akan me kuma?
Shikenan ta kai ni kotu. Ta kai ni kotu ake kira na naje.
To.
Shikenan sai alƙali ya ce to me ya faru? Ita ta gama tsara a kotu wai an ce ina mata gorin na ce ita kwanton budurwa ce. Sannan kuma sai da aka roƙi ni na aure ta. Sai alƙali ya dube ta ya ce to sai me?
To.
Dan an roƙe shi ya aure ki sai me? Sai aure ya mutu? Dan an ce kwanton budurwa sai me? Sai aure ya mutu ake auren bazawara? Ya ce to kai kaji sai na ce ba gaskiya ba ne. Me ya faru? Sai na gaya masa. Ya ce kaji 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 amma abin da ya faru kenan. Ya ce kuma biyan nan ni ma ba biya ba ni na biya da kuɗi. Ya ce to ko kai ka biya da kuɗin ka ai ba zai yiwu ka biya matanka gaba ɗaya a ƙulla gida a tafi ba. Ba yara a gida? Na ce akwai yara. Ya ce to ba zai yiwu ba.
Kuma ka ba shi labarin cewa ita ma an ce gashi.
Eh, na ce ita ma an ba ta ta ƙi an ce ta je ta dawo ta dawo ta zo ta tafi. So uku sai alƙali ya ce to ya ban biko. In je sati 2 a biko. Muka koma. Ka je? Na ce na je. Ai ka je? Na ce waye ya je? Sai na ce na tura abokaina mutum biyu sun je amma ba ta dawo. Ke haka ne? Ta ce eh. Sai ya ce to na sake baka dama ka je kuma ka je da wani. Ku je sati ɗaya ku dawo.
To, mu kuma lokaci zai je da mu. Masu sauraro sai dai mu tara a shiri na gaba.